نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 347 a karatu da muke gabatarwa, littafin Bulugul Maram na Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah maɗaukake masa rahama. Muna cikin kitabun nikah, babun nafaqati. Za mu ci gaba a yau daga hadisi na biyu a babin, insha Allah. Shi wannan darasi yana ɗauke da bayani akan matakan ciyarwa. Wa an Tariq bin Abdullahi al-Muharibi, wa an Tariqin al-Muharibi, sunansa, sunan mahaifin shi Abdullah, Tariq bin Abdullah al-Muharibi. Babu shakka yana cikin sahabban Annabi Muhammad radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Shi wannan sahabi Tariqu yake ba da labari: qadimna al-madinata, mun iso garin Madina daga ƙasansu, wato sun bar ƙasansu sun zo Madina. Fa'iza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'imun, sai ga manzon Allah a tsaye, yakhtubu nasa, yana wa mutane huɗu ba, wanda shi ya nuna cewar sun tarar da Annabi a ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gabatar da huɗuba ga mutane. Wa yaqulu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: yadullahi al-ulya, yadul mu'ti, haka ne, yadul mu'ti al-ulya, hannun mai bayarwa a sama take, hannun mai bayarwa a sama take. Wato musamman sun tarar da Annabi yana huduba ga mutane game da dogaro da kai. Annabi yana huduba akan dogaro da kai, yana kwadaitar da mutane su zama masu bayarwa, ba wai masu karɓa ba. Shi yasa Annabi ke cewa yadul mu'ti al-ulya, hannun mai bayarwa ita ce madaukakiya, wato ita ce take sama. Wato Annabi yana koyar da sahabbai su kasance masu ƙoƙarin Allah ka ba mu mu ba su. Maimakon mutum ya zama mai ƙoƙarin Allah ya ba ku mu samu, Allah ya ba mu mu ba ku, maimakon Allah ya ba ku mu samu. Idan kana cewa Allah ya ba ku mu samu, wannan ya nuna zuciya ta mutu. Saboda haka kai addu'a ma da kake wani ya samu ya baka, don ka tabbata Allah ba zai baka ba. Allah ya tsare mu. Wato ka zama kullum burinka shine ka bayar, ba wai burinka shine ka samu ba wani ya baka. Shi yasa annabi yake kwadaitar da sahabbai yadul mu'ti al-ulya, hannun mai bayarwa madaukakiya ce, hannun mai bayarwa a sama yake, hannun mai karɓa ne yake ƙasa. Wato wannan ma kaɗai ya zama maka abin misali, duk wanda zai baka to fa ya fi ka, kowa ya kai, saboda hannunsa yana sama, hannunka yana ƙasa. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuma har ka samu ɗin fa, wa ya kamata ka bar bayarwa idan har Allah ya baka dukiyar? Sai annabi ya ce wabda biman ta'ulu, ka fara da waɗanda kake ɗaukan ɗawainiyarsu, shine biman ta'ul. Wannan yana Lisanul Arab, mujallar na 10 shafi na 341. Biman tamunu shine biman ta'ulu, biman tamunu wa talzamuka nafaqatuhu min iyalika, waɗanda ya zama dole ka ciyar da su, su ake nufi da biman tamunuhum. Don haka akan ce ala iyalahu ya'uluhum, me ma'anarta? Idza kafahum ma'ashahu. Idan mutum ya zama duk ɗawainiyar iyali yana kansa, da ciyarwa, da tufatarwa, da shayarwa, da jinya, komai ake nema a gidan za a ce ina mai gida, duk abin da ake buƙata mai gidan ake nema, shi zai kawo. Wannan shi yasa annabi ya amfani da wannan kalma na ta'ulu, saboda duk ɗawainiyar a ƙarƙashinka yake, mutanen gidan gaba ɗaya sun dogara da kai. To annabi ya ce ka fara da waɗanda kake ɗaukan ɗawainiyarsu. Suwaye? A nan dai annabi bai fassara su ba. Za ka gani a littafin Nailul Autar, al-Imam Shaukani ya yi sharhi kan wannan hadisi, yana mujallar na 6 shafi na 384. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummaka, mahaifiyarka, wa abaka, da mahaifinka, wa ukhtaka, da yar uwarka, wa akhaka, da dan uwanka. To kaga annabi na bin matakai matakai. Summa adnaka, sai wanda yafi kusa da kai, adnaka, wanda yafi kusa da kai, summa adnaka adnaka, a wata riwayar summa adnaka fa adnaka, sai wanda yafi kusa da kai, sai kuma wanda yake bin bayan wancan ta wajen kusanci gare ka. Ashe kenan hakkin ciyarwa ba ɗaya ba ne, ashe ciyarwa hakkinsa ba ɗaya ba ne, kamar yadda annabi ya karanta, tun da kaga huɗu ba ce ma annabi yake yi. Don haka ciyarwa a karantarwan annabi Muhammad yana da matakai. Don haka annabi ya bi wannan tsarin matakan don ka gane. Hadisin nan ya ce rawahun Nasa'i, al'imamun Nasa'i ya rawaito shi, yana babu ayyatuhuma al-yadul uliya. Ya ce wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi, shine hadisi na 3341, sahihu Ibn Hibban. Wa Dara Qutni, da kuma al-Imam Dara Qutni. Al-Imam Dara Qutni ya kawo shi a Kitabul Buyu, kuma hadisin ma yana Musnadul Imami Ahmad, yana Musnadul Imami Ahmad. Wannan yana daga cikin mantuwar Ibn Hajar, don al-Imam Ahmad hadisinsa martabansa yana gaba da hadisin al-Imam Dara Qutni. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 2531. Amma hadisin nan ya zo da labari, labarin baya Sunanun Nasa'i. Riwayar da ya kawo a nan riwayar al'imamun Nasa'i ce, amma idan ka dubi Sunanu Dara Kutuni za ka ga labarin.
Shine hadisi na 2976. Shi wannan sahabi Tariq bin Abdullahi al-Muharibi shi ya ba da labari, ga yadda labarin ya zo. Yana gaya wa mutane wannan a bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce musu: ra'aitu Rasulallahi marrataini, na ga manzon Allah sau biyu. Kaga kenan sahabbai matakinsu su ma ba ɗaya ba ne. Akwai wanda ya lizinci manzon Allah shekara da shekaru, irin su Sayyidina Abubakar, tun kafin ma ya zama annabin suna tare, har Allah ya bashi manzanci, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To sannan akwai wanda shi kuma ganinsa da Annabi sau ɗaya ne, sahabi ne, amma duk da haka addininsa ya fi namu gaba ɗaya. Akwai kuma wanda ya ga Annabi sau biyu ne a rayuwarsa. To shi wannan Tariq ɗin yana daga cikin waɗanda suka ga Annabi sau biyu, shi yake ba da labari. Ra'aitu Rasulallahi marratayn, ya ce marratan bi suqi dhil majazi. Karon farko da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ne a wata kasuwar Larabawa, wata babbar kasuwa a zamanin jahiliya, ana kiranta Suqu Zil Majaz, Suqu Zil Majazi min aswaqil Arab fil jahiliya. Wannan kasuwa tana daga cikin manyan kasuwannin Larabawa kafin ma Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna cin wannan kasuwa idan watan Zulhijja ya tsaya, idan watan Zulhijja, watan aikin hajji kenan. Saboda haka saru bi ajma'ihim ila suqi Dhil Majaz fi Makka. Kasuwar tana Makka, tana tsakanin Arfa da Makka ita wannan kasuwa, tun kafin Allah ya aiko manzon Allah. Wa aqamu biha hatta al-yawm as-samin min Zulhijja. Nan za su zauna a kasuwar har zuwa ranar 8 ga watan Zulhijja. Ranar 8 shine ake kira yawmut tarwiya. To daga nan ne za su yi ta jidon ruwa, shi yasa ake kiran wannan ranar yawmut tarwiya, saboda tara ruwan da za a yi a tafi Arfa da sauransu. To wannan kasuwar, an taho kasuwar, shi wannan sahabi Tariqu ya ce wa ana fi tiba'atin li hakaza qala abi'uha, ni ma na taho da hajjata saboda in sayar a wannan kasuwa. Daga sassan Larabawa gaba ɗaya ana haɗuwa a kasuwan, duk duniya ta san kasuwar, babban kasuwa ce. Famarra, sai ga Annabi ya zo ya wuce, wa alaihi hullatun hamara, Annabi yana sanye da jajayen kaya, ya sa jar kaya. Wa huwa yunadi bi a'la sautihi, ya wuce ya ɗaga murya yana cewa: ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah kun tsira. Kaga fa an je tallan kaya, shi kuma Annabi ya je tallan musulunci. Wannan tun a farkon musulunci kenan, tun a farkon musulunci manzon Allah yana ya zaga kasuwar yadda mutane suka kai kaya, shi kuma ya je tallan addini. Wa rajulun yatba'uhu bil hijara, to sai ga wani mutum kuma yana bin Annabi da dutse yana ta jifa, ina kallo. Wa huwa ala dabbatihi, shi manzon Allah yana kan dabban shi. Wa qaddama urqubuha, kafafun dabban duk sun yi jini saboda jifan dabban da ake da wannan dutse. Ka duba, amma duk da haka manzon Allah bai bari ba. Allah ka samu iya koyi da shi. Wa qad adma ka'baihi wa urqubaihi, ya zamanto kafafun dabban duk sun farfashe sai jini. A wata riwayar ma lafazin sai yana nuna kamar kafan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi wancan da yake bin Annabi yana jifa, shi kuma sai yana cewa mutane: ya ayyuhan nasu la tuti'uhu, ya ku mutane kar ku bi wannan, fa innahu kazzabun, dan maƙaryaci ne. Shi Annabi yana cewa ya ku mutane ku ce la ilaha illallah ku tsira. Wancan kuma yana cewa kar ku bi shi, maƙaryaci ne. Kultu, da na ga abin sai na ce: man haza, waye wannan? In ji shi Tariq ɗin nan, ce wane ne wannan? Faƙalu, sai na kusa da ni suka ce: haza gulamu bani Abdulmuttalib, ai wannan wani yaron daga cikin yaran Abdulmuttalib ne. Kultu, sai na ce: man hadha alladhi yatba'uhu yarmihi, shi kuma wannan da yake bin sa yana jifan shi fa, waye wannan?
Kalu, suka ce haza ammuhu, wannan babban shi ne, sunan shi Abdul Uzza, asalin sunan kenan. Shine sai ya ce wa huwa Abu Lahab, shine Abu Lahabi. Cutar wanda yawa Annabi Muhammad, banda Allah ba wanda ya san yawansa. Ai tun da kaga Allah ya saukar da sura na alkawarin azaba ga Abu Lahabi, kai ka san ba banza ba, mutumin ba ƙaramin mugu ba ne, ya cutar da manzon Allah. Ta wannan riwaya sakina. Kuma akwai riwayar wani sahabin ma wanda tana al-Musnad, Shehun Bani Malik bin Kinana, shi ma ya ba da labari wanda yake cewa ra'aitu Rasulullahi bi suqi Zil Majaz, ni ma na ga manzon Allah a wannan kasuwa, ya takhallaluha, yana ratsa kasuwan. Kaga kenan lungu lungu, sako sako, ko ina a kasuwar manzon Allah yana bi. Don kar ka ɗauka ma a wuri ɗaya ya tsaya, zagaye kasuwar manzon Allah yake. Ya kulu, yana cewa ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu, ya ku mutane ku ce la ilaha illallah za ku tsira. Sai shi kuma ana shi riwayar ya ce wa Abu Jahalin, shi kuma sai na ga Abu Jahal ne a wannan lokaci ya hasi alaihi turab, yana bin Annabi yana watsa mata turbaya. Shi yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la yaghurrannakum haza an dinikum, kar ku yadda wannan ya ruɗe ku ya sa ku bar addininku. Fa inna ma yuridu, buƙatarsa shine litatruku alihatakum, ku bar gumakan nan, wa tatruku Lata wal Uzza, ku bar bautar Lata da Uzza. To shi wannan dattijon ma da yake ba da labarin ya ce wa ma yaltafitu ilaihi Rasulullah, manzon Allah ko sau ɗaya bai waiga ga Abu Jahal ba, abin da yake yin bai daina ba. Saboda haka babu shakka, kamar yadda Annabi ya faɗa, ya ce an cutar da shi cutar wanda ba a taɓa yi ma ɗan adam ba cikin manzannin Allah da aka tura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. In ka dubi Tarihul Islam na al-Imam Zahabi zaka gani, yana mujallar na farko, shafi na 151. To wannan shine karon farko da ya ga manzon Allah. Kaga kenan tun ana garin Makka, tun Annabi yana garin Makka, tun bai hijira ba, saboda Suqul Majaz a Makka take, ba Madina ba ne ita wannan kasuwar. To tun daga wannan lokaci bai sake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya ci gaba da ba da labari shi wannan sahabin Tariqu bin Abdullahi al-Muharibi, ya ce falamma zahara al-Islam, lokacin da musulunci ya yi rinjaye. In an ce zahara, ya fi ƙarfin kowane addini, saboda daga baya Larabawa sun gane Allah ya fi ƙarfinsu. Saboda ka duk wani kafirci ya zamanto tsohon yayi. Idan kana son ka tsira ma, to ka kawo kanka gaban manzon Allah. Wannan shine. Wa qadimal Madina, lokacin da Annabi ya riga ya koma Madina, aqbalna, sai muka taso daga garinmu, in ji shi wannan sahabin, fi rakbin minar Rabaza, mutanen Rabaza ne. Kuma a Rabaza ɗin ma ya ce junubin Rabaza. Mun baro ƙasanmu, ita ce a Rabaza, muka taho muka dinga tafiya hatta na zanna ƙariban minan Madina, har dai muka sauka a wani waje. Wannan wurin yana kusa da birnin Madina. Suka yi zango a bayan gari. Wa ma'ana dha'inatan lana, wa ma'ana dha'inatun lana, muna tare da wata mata, matar daga cikinsu. To dama Larabawa idan suna tafiya da mata sukan yi musu wata 'yar bukka a saman raƙumi, sai ita mace ta shiga wannan bukka, saboda haka ba za ka ga matar ba. Fa bainama nahnu qu'udun, muna zaune a inda muka yi sansani, iz atana rajulun, sai ga wani mutum ya zo gurin mu a nan bayan garin, shi kadai. Alaihi sauban abyadan, yana sanye da fararen tufafi. Fa sallama, sai ya mana sallama. Faradadna alai, muka mayar masa da sallama. Fa qala, sai ce min aina aqbala alqawm, daga ina waɗannan mutane suka taho? Kulna, sai muka ce minar Rabazati wa janubin Rabaza, mun taho ne daga kudancin Rabaza. Ya ce to wa ma'ana jamalun ahmar, muna tare da wani jan raƙumi.
Ƙala, sai shi wannan mutum ya ce, tabi'uni jamalakum haza, za ku sayar min da wannan raƙumin naku? Kulna, muka ce na'am, za mu sayar maka. Kala, sai ce, bi kam, nawa za ku sayar min? Kulna, sai muka ce, bi kaza wa kaza sa'an min tamrin, za ka ba mu sa'i kaza na dabino. Kan misali a ce buhuna kaza na dabino shine kuɗin raƙuminmu. Kala, sai ce, fa mastawda'na shay'an, bai nemi sauƙi ba shi wannan mutumin, bai ce kuma rage ba. Makala, sai ya ce, akhastuhu, na saya, wato na karɓa. Thumma akhadha bi ra'sil jamali, sai ya kama kan wannan raƙumin, hatta da kalin Madina, ya ja raƙumi abinsa har da ya shiga birnin Madina. Fatawara anna, tun muna ganin shi har ya ɓace. To bayan ya ɓace sai kuma muka fara zargin juna. Fatalawamna bainana, kai ka jawo wannan, ya za a yi mu sai da abin nan ba kuɗi kuma a tafi da raƙuminmu? Yanzu idan ba raƙumi ba kuɗi fa? Suna ta faɗa da juna, wannan yana kai ka jawo, kai ka jawo. Akai muna cewa, a ataitum jamalakum man la ta'rifunahu, kun ba da raƙuminku ga wanda ba ku san shi ba? To ita wannan matar da muke tafe da ita sai ta fito da kanta, sai ta ce, la talawamu, kar ku zargi juna. Faqad ra'aytu wajha rajulin, na ga fuskar wannan mutumin, ma kana liyahqarakum, wannan mutumin ba zai tozarta ku ba. Wannan mutumin da na ga fuskarsa ba fuskar mutumin banza ba ne, in ji ita wannan matan. Sai ta ce, ma ra'aitu wajha rajulin, ni ban ma taɓa ganin fuskar mutum ashbaha bil qamari lailatal badri, ban taɓa ganin fuskar mutum da za a kamanta ta da hasken wata a daren 14 mai wacce ya fiye da fuskar wannan ba. Ta ce ban taɓa ganin mutum mai kyawun fuska, daga fuskar mutum kana iya gane wannan zai cuce ni, ba shi da alamar cutarwa, ba shi da alamar yaudara ko ta fuskarsa, take gaya musu. Saboda haka ta ce kar ku damu. To wannan dalilin shi yasa malamai suke, in ka dubi tafsirin ayar da ta zo da akan maganan bashi, akan maganan ciniki da take ƙarshen Suratul Baqara, to zaka ga malamai suna kawo labarin Tariq bin Abdullahi al-Muharibi, suna ba da misali da shi. Haka in ka dubi tafsirin Muhammad al-Aminu Shankiti, Adwa'ul Bayan, Adwa'ul Bayan, mujallar na farko, shafin 187, ya ce ahsan minhu ma ja'a fi sarihi sunna min tarkil ishad. Idan ana neman hujja da ta zo ƙarara a sunnar Annabi Muhammad a kan cewar ba dole ba ne idan ka sai da kaya sai an nemi shaida, kuma ba dole ba ne a rubuta, to wannan hadisin shine misali. Kaga sun yi ciniki babu shaida, sun yi ciniki ba a rubuta ba. Shi yasa lokacin da mutum ya tafi da raƙumin suke zargin juna. Wannan ya nuna a musulunci ba dole ba ne sai an rubuta ciniki da aka yi ko kuma sai an shaida. Wa ma zala nasu yatabaya'una hadaran wa safaran wa barran wa bahra wa sahlan wa jabalan min ghairi ishadin. Shine a Shinkiti yake cewa tun daga zamanin Annabi Muhammad mutane ba su gushe ba suna ciniki akan jirgin ruwa, a yi ciniki a doron ƙasa, a yi ciniki a gari, a yi ciniki a daji, min gairi ishadin, ba tare da an kawo shaida ba. Tun zamanin Annabi ana yin ciniki ba a neman ina shaida, ma'a ilmin nasi bi dalika min gairi nakir. Mutane kuma sun san matsayin shaida din, amma addini bai hana shi ba. To wannan shi ya nuna cewar wannan cinikin da suka kulla ba laifi ba ne. To shi Tariq bin Abdullahi al-Muharibi ya ce to muna nan zaune, falamma kana al-isha'u, can da yamma, atana rajulun, sai ga wani mutum ya taho daga Madina ya zo inda muke. Da ya taho sai ya ce, assalamu alaikum.
Ana rasulu rasulillahi ilaikum. Ya ce musu, assalamu alaikum, ni ne ɗan saƙon manzon Allah zuwa gare ku. Ashe wanda ya zo ɗazu ɗin nan Annabi Muhammad ne, ba kowa tare da shi, kuma Allah ya sanar da shi sun zo Madina, ya taho inda suke. To wannan riwaya guda kenan, ko da yake Ibnu Hazmi shi yana cewa ba annabi ba ne, amma babu shakka yadda labarin ya nuna manzon Allah ne da kansa ya zo aka yi wannan cinikin raƙumi, ja raƙumin ya tafi. Saboda shi wanda ya taho na bayan da yamma, da ya tashi zuwa sai ya zo da dabino, ya zo da dabino, da ya taho ya musu sallama sai ya ce, ni ne jakadar manzon Allah zuwa gare ku, wa innahum amarakum, kuma abin da ya ce in gaya muku shine an ta'kulu min hadha, ga dabino nan na kawo da yawa, shi wannan dabino da na zo da shi da farko dai ku ci tukun, in ji manzon Allah, ku ci dabinon hatta tashba'u, sai kun ƙoshi. Idan kun ƙoshin, wa taktalu, sannan sai ku auna dabinon kamar da aka yi cinikin wancan raƙumi. Dama sun ce kuɗin raƙuminmu dabino kaza ne, sa'in dabino kaza ne. Annabi ya ce kar ku fara aunawa sai kun ci kun ƙoshi. Idan kun ƙoshi sai ku auna dabino da aka yi cinikin raƙumi da ku hatta tastaufu, irin awon da kuka ga ya dace shi za ku yi. Ku auna, in ma kun zo da mudu na bismillah, ku auna sai kun tabbatar ya isa kuɗin raƙuminku. To sannan kaga kenan an ware. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya gwada musu halin kirki. Me yake nuna maka? Yana nuna maka ko da akwai a harka ta ciniki a tsakaninka da mutum, akwai buƙatar a samu kyautatawa. Yana da kyau a samu kyautatawa, wanda za ka gani kamar Larabawa suna da irin wannan, haka ma musulmanmu wasu 'yan kasuwanmu suna yi. Idan ka je sayan kaya a wajen mutum, zai baka kyautar ruwa, ya baka abinci, ko ya maka wani abu, ko da ba za ka sai kayan ba. Wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah. Ba wai cinikin ne kaɗai muhimmin abu ba, ba shi ne muhimmin abu ba. Wani kuma in ya baka ruwan ma, to sai ya sa shi a cikin kuɗin kayan, sai ya zame, ba za a yi asara ba. Wannan ba daidai ba ne. Kaga abin da Annabi ya musu, ya an zo da dabinon aka ba su, ku ci sai kun ya ishe ku. Da yake so Larabawa suka rayu akan dabino, ba kamar kai ne yanzu a kawo masara ta ishe ka. To Balarabe shi in aka ba shi dabino ya ishe shi, zai ta cin dabinon nan kuma da shi zai rayu. Babu shakka wannan yana daga cikin albarkan da Allah ya musu. To sai da Annabi ya ce ku fara ci hatta tashba'u, sai kun koshi, wa taktalu, sannan ku auna sa'i na dabino, wato kuɗin wannan raƙumi naku. Kaga ya gwada cewar ba za a cire daga abin da suka yi ba, saboda an ma ba su kayan, ce ku ci tukuna sannan sai ku auna. Wannan shi ya kamata a ce musulmai sun yi koyi da shi, musamman ta harkan kasuwanci. Ka daina duba me ka samu, ka daina duba me ka samu, shi alheri danko ne. Ba yanda za a yi ka zama mutumin kirki sannan kuma Allah ya kunyata ka. Kar ka damu da cewar yau da ka zo shago ka rabar da fanta ya kai na 1000, gashi ba kai cinikin 500 ba. A wannan Allah shi ke yi. Wanda duk ya zo zai abu ka bashi, ka masa alheri. Wannan alkhairin yana buƙatar sa, duk cewa ba sharaɗi ba ne. Ai kaga ba su yi sharaɗi da manzon Allah ba, don haka ba dole ba ne don mutum bai yi ba a cewa ya yi laifi. To wannan shine. Sai Abdullahi bin Tariq bin Abdullahi al-Muharibi ya ce fa akalna, sai muka ci dabino, hatta shabi'na, sai da muka koshi, waqtalna hatta stawfaina, muka dinga aunawa sai da muka ga yanzu mun biya kuɗin raƙumin. To shi kenan, sai aka ɗauki dabino aka mai da shi gari. Kaga an biya su kuɗin raƙumin su. Me yake karantar da kai wannan? Shi yasa ya zo a Kitabul Buyu, yana ƙarƙashin cinikayya, yana ƙarƙashin cinikayya. Na ɗaya, kana iya ƙulla ciniki da mutum akan siffa, ko ka ba shi kaya ya yi tafiyarsa, bai ma ba da deposit ba, ya yi tafiyarsa. Da yake mutanen suna da amana.
Shari'a bata hana ba idan akwai yarda a tsakani, wannan ba laifi ba ne. Sun yi ciniki, masiri suke ta kawowa a ƙarƙashin umarnin Allah da yake a ƙarshen Suratul Baqara dangane da cinikayya, cewa a riƙa kafa shaida a rubuta. Wannan rubutun ba dole ba ne. To ya ce falamma kana min algadi, da gari ya waye, kaga daren Alhamis ne, a daren Juma'a kai, ranar Alhamis abin ya faru, da daddare aka zo aka biya su kuɗin a raƙumi. Washe gari da kallon Madina, sai muka shiga garin Madina. Fa'iza Rasulullah, muna zuwa masallaci sai ga manzon Allah ƙa'imun alal mimbari, sai muka tarar da shi a tsaye akan mimbari, yaktubun nasa, yana huɗu ga mutane. To kaga inda magana ta faro kenan. Amma shi a riwayar al-Imam nasai ya datse labarin gaba ɗaya, shi kuma Ibn Hajar riwayar al-Imam nasai ya ɗauko, shi yasa ya ce rawahun Nasa'i, saboda riwayar al-Imam nasai ita ce aka datse, ya kawo labarin iyaka ya shigo Madina ya tarar da annabi yana huɗuba, ga abin da manzon Allah yake faɗa. Wa huwa yaqul, annabi yana cewa yadul mu'ti al-ulya, hannun mai bayarwa ne madaukakiya. Sai annabi ya ce wabda bi man ta'ul, kuma ka fara da wanda kake ɗaukan ɗawainiyarsu. Alherin da duk za ka yi, annabi ya ce ka fara da gida, kar ka zama inuwar giginya. Shi yasa annabi ya ce wabda, ka fara. Wato idan kana da dukiya, ba daidai ba ne ya zamanto matanka yaranka ba su ma san daɗin dukiyar ba, sai na nesa. Ba daidai ba ne. Abinda manzon Allah ya ce wabda, in dai maganar amori dukiya ne, to na gidan nan su ne za ka fara da su. Kuma annabi ya siffanta mana ya ce man ta'ulu, da yake annabi yana da hikima, yana da ilimi. Manzon Allah bai ce ka ba ma matarka ba, sai annabi ya ce wabda bi man ta'ul, ka ba ma waɗanda ɗawainiyarsa yake hannunka. Kaga domin ɗawainiya takan canza, wani lokaci za ka samu matarka ce kawai, wani lokaci kuma za ka samu wani 'ya'ya ne ba matar ma, wani lokaci kuma za ka samu ba matar ba yara, wani iyaye ne a gabansa. So waɗanda suka dogara da kai shine abin da manzon Allah ke faɗa, da su za ka fara. Idan ma akwai wanda zai mori dukiyarka, to su ne na farko. Sai annabi ya jera kuma bayan wannan, sai annabi ya ce ummaka, mahaifiyarka, wa abaka, da babanka, wa ukhtaka, da yar uwarka, wa akhaka, da dan uwanka, wa adnaka adnaka. Wannan riwayar kenan, riwayar al-Imam Daraqutni, wa adnaka adnaka. Amma riwayar da ta zo a Sunan Nasa'i, thumma adnaka fa adnaka, wanda duk ma'anar guda ce. Wato annabi yana nufin wanda ya fi kusa da kai ya fi cancantar ya mori dukiyarka akan na nesa. Da kuma babu shakka, ko da cikin dangi ne, ko da cikin yan uwa ne, kusantar wani dan uwa gare ka yafi na wani. Misalin su shine, akwai dan uwan da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, akwai dan uwan da kuke uba ɗaya uwa daban, akwai dan uwan da kuke uwa ɗaya ne uba daban. To kaga kenan martabar su ba guda bace. Annabi ya ce adnaka fa adnaka. Saboda haka idan zaka kyautata ma yan uwanka, matakin farko shaƙiƙi yana gaba da kowa, wanda kake uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Idan ka tsallake shi, sai ka kai alherin ma wanda kuke uba ɗaya kaɗai, a wajen Allah baka yi gwaninta ba, baka ɗauki wasiyar manzon Allah ba. Ai abin da ya ce, annabi ya ce thumma adnaka fa adnaka, wa ya fi kusa da kai a tsakanin wanda kake uwa ɗaya uba ɗaya da wanda kuke uba ɗaya kaɗai? Ai kai ma ka sani, shaƙiƙin nan shine mafi kusa da kai. To don haka inda za mu bi tsarin da manzon Allah ya mana, babu shakka da za mu ji daɗin rayuwa. Allah ka samu iya. To bai gama ba mu labari ba, ya ce to faƙama rajulun min al-ansari, sai wani mutum a garin Madina ya miƙe tsaye. Annabi yana cikin huɗuba, sai ya miƙe, sai ya ce ya Rasulallah, ha'ula banu Sa'laba bin Yarbu, na ga banu Sa'laba bin Yarbu a masallacin nan, ga sunan, wato zuriyar wani ne ana ce masa Sa'laba bin Yarbu.
Na gansu ga sunan alladhina qatalu fulanan fil jahiliya. Waɗannan mutanen su ne a zamanin jahiliya iyayensu suka kashe wani. To yanzu ga suna ga sun zo nan suna masallacin nan. Fa khuz lana bi sa'arina, saboda haka kar su bar masallacin nan sai ka ɗaukar mana fansa, in ji wannan mutumin. Wannan ya nuna idan liman yana huɗu ba, wani yana iya katse shi saboda yana da damuwa ko tambaya ko bayani. Ba laifi ba ne in dai bai zama zai kawo matsala ga sallar da ake ba. In dai tambaya ne mai ma'ana, wannan ba laifi ba ne don an katse liman yana huɗu ba. To shi wannan yana ganin kasan albarkar musulunci. A da za ka samu wasu ƙabilu ba su ma haɗuwa wuri guda saboda tsananin ƙiyayyar da suke da ita a zamanin jahiliya. Amma da Allah ya kawo Annabi Muhammad shine sai Allah ya ce wa allafa baina qulubihim. Allah ya haɗa tsakanin zukatun Larabawa saboda tsananin ƙiyayyar, har ma Allah yake ce ma Annabi, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Da za ka tara dukiyar duniya kaf ka rabar ma mutanen nan, ba za ka haɗa su ba. Wato gaban da Larabawa suke da ita a zamanin jahiliya ta wuce misali. Sai Allah ya ce to amma kaga shi Allah ya haɗa su ba ko kwabo. Sai ga ƙabilu da suka shekara shekara shekaru suna yaƙi, ga su a masallaci ɗaya a gaban manzon Allah. To shi wani bai sani ba, ya ɗauka wannan haɗin kan dai har yanzu da saura. Shi ne ke cewa shi fa sai an ɗaukar masa fansa tun daga sunan, kar a bari su bar masallacin. To shi Tariq ya ce farafa'a yadaihi, sai na ga manzon Allah ya ɗaga hannuwansa biyu sama, hatta ra'ayna bayada ibtai, sai da muka ga farin hammatarsa. Farin hammatarsa me yake nuna maka? Wanda shi yake nuna manzon Allah bai barin su ma a hammatar shi. Yana daga cikin sunnarsa abin da ya koyar da mu, bai kamata musulmi ya wuce kwana 40 bai cire su ba. Annabi ya ɗaga hannuwa sai da aka ga fararen hammatansa. Sai manzon Allah ya ce ala, ku sani, la yajni walidun ala waladihi, uba ba zai yi laifi a kama 'ya'yansa da shi ba. Tun ya ce a zamanin jahiliya wajen shekara 100 da ya wuce, wannan gidan sun buge wani, yanzu ana neman zuriyar wannan ɗin wai su biya hakkin wancan. Na bai ce to waɗanda suka yi laifin ai ba su nan. Ba za a kama uba da laifin ɗansa ba, ko ba za a kama ɗa da laifin ubansa ba. Kaga wannan sai ya warware mushkila. Saboda haka yasa komai yawan dukiyar da ɗan adam ya tara, idan ya mutu an rufe fayil ɗinsa. Maganar wai zunubi a kan wannan dukiyar ta wuce tunda ya mutu. Sai a buɗe kuma fayil ɗin 'ya'yansa, saboda dukiyar ta koma wurinsu. Abin da suka yi su ake rubutawa. Inda laifi zai dawo kansa shine idan ya bar wasiya, ko kuwa shi da kansa ya bar wani halin tsiya, dama ya bar hotel ko gidan rawa ko kiɗa ko wani abu, to kaga shi da kansa ya bari. Saboda haka wannan kuma shi ya jawo ma kansa. Amma a ce mahaifi ya yi laifi a kama ɗansa, wannan babu shi a sunnar Manzon Allah, ba zai taɓa yiwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kuma yana faɗa shi kenan wancan mutumin sai ya ji ya gamsu. Dan annabi ya ce ba a kama uba da laifin ɗa, kuma ba a kama ɗa da laifin uba. Ai da kaji kai ma ka gamsu. Yaya wani zai laifi kuma a ce wani ne za a kama shi da laifi? Ba lallai ba ne ya zamanto ɗa ya gaji ubansa. Ana iya samun mutumin banza ya haifi ɗan ƙwarai, so sai a kama yaro da laifin abin da ubansa ya aikata. Wannan bai dace da sunnar Manzon Allah ba. To wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 387. Hadisin yana Sahihu Tirmizi. Kaga wannan hadisin shi yake tabbatar mana ciyarwa yana da matakai a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanne ne matakin farko? Shine wanda manzon Allah ya ayyana, wabda biman ta'ul, ka fara da waɗanda ɗawainiyarsu take kanka, ka fara da waɗanda ɗawainiyarsu take kanka. Ashe matakin farko za mu ji fassarar wannan kalmar wabda biman ta'ul a gaba.
Insha Allah ya nuna maka cewa matarka da yaranka su ne hakkin farko a kanka. Shine abin da hadisin yake karantar da mu. Fassarar sai yana zuwa, amma babu shakka abin da ya nuna kenan, hakkin matar aure, hakkin yaranka su ne gaba da kowane hakki a duniya gaba ɗaya. Suna gaba da hakkin iyayenka ma. Sai da annabi ya faɗa wabda abi man ta'ul, sannan sai ya ce, in ka duba sai annabi ya ce ummaka. Kaga sai da aka gama aka gabatar da iyalinka, sannan manzon Allah ya ce to mahaifiyarka, to babanka, to kaninka ko wanka ko yar uwarka. Ai kaga kenan iyalanka nan su ne na farko. Kuma abin da yake nuna maka dole ne, saboda manzon Allah ya ce wabda, ka fara. Kaga annabi ya fi mu sanin darajar iyaye, amma annabi ya gabatar da matar aure da 'ya'ya akan hakkin iyaye. Allah ya samu gane. Akwai bayanin sa a gaban insha Allah. To sai kawo hadisi na gaba mu karanta. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce, lil mamluki ta'amuhu, shi bawa ya samu abincinsa, wa kiswatuhu, da tufafinsa. Bawa ya samu abincinsa da tufafinsa. Idan aka ce bawa ya samu abincinsa da tufafinsa, yana nuna cewa dole ne a kanka. Sai annabi ya ce wala yukallafu min al'amali illa ma yutiqu, kuma ba za a ɗora mar wani aiki ba sai wanda zai iya. Kaga magana ce takaitacciya da ta samar da ma'ana mai girma, wanda shi ya bambanta bauta na musulmai da bauta na kafirai. Manzon Allah ya ce idan ka riƙe bawa to kar ka manta ciyar da shi dole ne, tufafinsa ma a kanka dole ne. Sannan ga ka'ida, kar ka ɗora mar aikin da ya fi ƙarfinsa. Saboda ka aikin da za ka ɗora mishi wanda zai iya ne kawai. Hadisin rawahu Muslim, yana babu it'amil mamluk mimma ya'kul. Abinda kake ci shi zaka ciyar da bawa, ba za ka mai da bawa kamar dabba ba. Kai ka ci hatsi ka ba ta dusa, ba zai yiwu ba. Abinda ka ci shi zaka ciyar da bawa a ka'idar musulunci. Shi yasa al-Imam Muslim ya babi da haka, it'amul mamluki mimma ya'kul. Wannan shi da hadisi na 1662. Hadisin yana al-Adab al-Mufrad na al-Imam Bukhari. Kaga hadisin yana Sahihu Muslim, bai kawo Bukhari ba saboda riwayar al-Imam Bukhari ba ta zo a littafin al-Jami'u Sahih ba. Kaga kenan riwayar da ta zo a littafin al-Adab al-Mufrad, martabar wannan isnadin bai kai martaban isnadin al-Imam Muslim ba. Shi yasa sai ya ce rawahu Muslim. Amma al-Imam Bukhari ya kawo shi, sai dai bai kawo shi a Sahihul Bukhari ba, yana al-Adab al-Mufrad. Al-Imam Bukhari nan ma ya masa babi, sunan babin babu la yukallafu al-abdu min al-amali ma la yatiqu, kar a dora ma bawa aiki sai wanda zai iya. Shine hadisin 192 a littafin al-Adab al-Mufrad. A wancan riwayar na al-Imam Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lil mamluki ta'amuhu, shi bawa ya samu abincinsa, wa kiswatuhu, da kuma tufafinsa, wala yukallaf min al'amali ma la yutiqu. Ma la yutiqu shine bambancin riwayar al-Imam Muslim da na al-Imam Bukhari. Kaga al-Imam Muslim ce illa ma yutiqu, amma riwayar al-Imam Bukhari fa ma la yutiqu, aikin da mutum ba zai iya ba karkasa shi yayi. Akwai riwayar da ta zo kuma wala yukallafu illa ma yutiqu, kar a dora masa sai aikin da zai iya. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2172, yana littafin Muwatta, Kitabul Istizan, babul amri bir rifqi bil mamluki. Annabi ya yi umarni a sassauta ma bayi, kar a cutar da su. Saboda haka yasa in ka dubi tarihin musulunci zaka ga bayi da yawa sun musulunta, da yawa bayi sun musulunta, kuma su ne manyan malaman farko, su ne ma manyan malaman farko, irin su Alhassan Basri, irin su Muhammad bin Sirin. Waɗannan manyan malaman da kake ji duk bayi ne, amma saboda albarkan musulunci, irin sauƙin da musulunci ya yi mabauta, Ya zama to sun musulunta kuma suka yi wa musuluncin hidiman da Larabawa ba su irinta ba. Hadisin yana al-Musnad. Annabi ya ce lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu. To a littafin al-Musnad sai annabi ya ce wala tukallifunahu min al-amali ma la yutiqu. Kar ku dora ma bawa aikin da ba zai iya ba. Yana Sahihu Ibn Hibban. Nan kuma annabi ya ce lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu wala yukallafu illa ma yutiqu fa in kallaftumuhum fa'ainuhum. Annabi ya ce in kuwa kuka dora musu aikin da ya fi ƙarfinsu, to annabi ya ce sai ku taimaka. Saboda haka idan ka sa bawanka ya maka aiki mai wahala, to annabi ce kai ma shiga wannan aikin. Wala tu'azzibu ibadallah. Manzo Allah ya ce kar ku yadda ku yi azaba ga bayan Allah khalqan amsalakum. Manzo Allah ya ce ai bayi halittan Allah ne irin ku sak, ai bayi mutane ne, bayi mutane ne. Saboda haka kar ku yadda ku azabtar da bayin Allah. Inda za ka ɗauki tarihin bauta, slavery, ka karanta yadda kafirai suka bautar da wasu, kamar misali Amurka, Turai, sannan ka taho ka ga yadda musulunci kuma ake bauta a gefen musulunci, wallahi za ka gane bautar ba iri ɗaya ba ce. Bautar da musulmai suka yi wa wasu za ka samu daban ne, akwai sauƙi. Saboda haka za ga ana ta musulunta. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 5192. Duk waɗannan riwayoyin Abu Huraira ne. To kuma akwai riwaya da aka samu daga Abdullahi bin Mas'ud, akwai riwaya da aka samu daga Abu Zarrin Al-Ghifari. Dukkan su sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kamar misali a riwayar Abu Zarri, annabi ya ce ikhwanukum, ai bayi yan uwanku ne, ja'alahumullahu tahta aydikum, kaddaran Allah ita ta sa bayi suka zo ƙarƙashin hannuwanku. Allah ne ya kaddara wani zai zama bawanka, kuma kai ma sa'a kai dan da kai ma ka zama bawan wani, kaga kaddara ce. Faman kana akhuhu tahta yadihi, saboda ka duk wanda aka ce dan uwansa yana ƙarƙashin hannunsa, falyut'imhu mimma ya'kulu, sai ya ciyar da dan uwansa daga abin da ya ci. Tunda an ce bawa dan uwanka ne, mutum ne kamar ka, to tunda kaddara ce ta zo da shi a ƙarƙashin hannunka, to abin da duka ci shi zai ci. Wal yulbisu mimma yalbasu, kuma abin da ka saka shi zaka saka mar, tufafin da ka ɗinka shi zaka mar. Wala yukallifu ma yaglibuhu, kar mutum ya ɗora masa aikin da zai fi ƙarfinsa. Fa in kallafahu ma yaglibuhu falyu'inhu alayhi, idan mutum ya ɗora ma bawa aikin da ya fi ƙarfinsa, to ya taimaka mishi. Idan ka dubi waɗannan hadisan, kamar wannan riwayar Abu Zar al-Ghifari tana Irwa'ul Ghalil, hadisin 2176, ga riwayar Abu Huraira da muka karanta, fuskokinta daban-daban suna nuna mana me? Suna karanta da mu cewa dole ne ciyar da bawa. Kamar da aka ce dole ka ciyar da matarka, dole ka ciyar da ɗanka, shi ma bawa dole ka ciyar da shi. Kaga martaban farko kenan. Wannan yasa Ibn Hajar ya kawo waɗannan hadisan a jere. Mu je hadisi na gaba har yanzu. Wa an Hakim bin Muawiyah al-Qushairi, Hakim bin Muawiya al-Qushairi an abihi, ya karbo hadisin daga baban shi shine Muawiya bin Haida al-Qushairi. Qala, babansa sahabin manzon Allah ne, kuma mun karanta labarin shi a baya, labarin ya zo da tsawo. Shi ma ya bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce qultu ya Rasulallah, ni ne na ce ya manzon Allah, ma haƙƙu zaujati ahadina alaihi, menene hakkin matar ɗayanmu a kansa, me hakkin matar aure? Ƙala, sai annabi ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci, wa taksuha idza tasaita, kuma ka tufatar da ita idan ka ɗinka ma kanka tufafi. Wannan hadisi mun karanta a farkon bayani game da an nikahu, abin da ya shafi hakkoki tsakanin maza da mata, wanda har ma annabi yake cewa wala tadribul wajha wala tuqabbih, kar ka daki matarka, Kar ka nuna halittanta akwai muni. Ya ce alhadis taqaddam, kuma hadisin ya gabata fi ishartin nisa, a babin zaman aure da mata. In ka dubi baya mun karanta shi. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2142. Sai hadisi na gaba, wa an Jabir bin Abdullah, kuma an karbo hadisin daga Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisil hajji bi tulihi, ya kawo shi a labarin tafiyar aikin hajjin Annabi da hadisin mai tsawo, shi ma mun karanta a baya, mun karanta shi a Kitabul Hajji. Hadisin Jabir mai tsawo wanda ya magana game da tafiyar manzon Allah aikin hajji tun daga lokacin da manzon Allah ya bar Madina har ya tafi Makka har ya dawo Madina. Ya ƙala fi zikirin nisa'i, a lokacin da Annabi ya ambaci mata a hudubarsa, wannan ya zo a hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi yake huduba ya ce walahunna alaikum rizquhunna, mata suna da hakki a kanku na ciyarwa, shine rizquhunna, ciyar da mata hakki ne nasu da yake kanku. Lahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna, da kuma tufafinsu, wato da ciyarwa gare su da tufatarwa hakki ne da yake kanku bil ma'rufi, gwargwadon sanin al'ada, gwargwadon sanin al'ada, saboda ciyarwa ba iri ɗaya ba ne. Za ka samu matar baƙar fata yadda ake ciyar da ita daban da yadda matar Balarabe ake ciyar da ita. Shi yasa Annabi ya ce bil ma'rufi, bisa sanin al'ada, yanda al'ada ta sani. Saboda haka dole ka ciyar da matarka, dole ka yi wa matarka tufafi. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin, yana babu hajjatul wada'i, hadisi na 2218. Shine al-Imam Nawawi yana sharhin hadisin Jabir, sharhu Sahihi Muslim, a juz'i na 8 shafin 183, ya ce fihi wujubu nafaqati zauja. Wannan hudubar da Annabi yayi a Makka lokacin da aka tafi aikin hajji, duk duniya an haɗu a gaban manzon Allah, musulmai da yawa dubun dubata, manzon Allah ya gaya musu, kuma hudubar bankwana ce. Annabi ya ce musu mata na da hakki a kanku na ciyarwa da tufatarwa. Sai Alimamu Nawawi ya ce to kaga kenan ciyar da matarka ashe dole ne, tufatar da matarka shi ma dole ne. Sai ce wa zalika sabitun bil ijma'i, kuma wannan ya tabbata bisa fahimtar malaman sunna gaba ɗayansu. Don haka babu wani malami da zai ce maka sai ka ga dama za ka ciyar da matarka. La, dole ne ciyar da matarka, tufafin matarka dole ne. Ka duk wannan yana magana ne akan matakin farko na ciyarwa. Hadisi na gaba, wa ana Abdullahi bin Amrin, kuma an karɓo hadisin daga Abdullahi bin Amrin radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya ƙara musu yarda da shi da mahaifinsa. Kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce kafa bil mar'i isman, laifi ya ishi mutum, an yudayyi'a man yaqut, ya yi watsi da waɗanda yake ciyarwa. Kaga dai an tabbatar mana hakkin ciyarwa matakin farko wajibi ne akan miji ya ciyar da matarsa, kuma wajibi ne akan uba ya ciyar da 'ya'yansa. Wannan ciyarwar kar ka ɗauka wa in ka ba da abincin bana, baɗi kuma in ka dagana ba za ka sake zuwa ba, mai yiwa sai baɗi sai ka sake bayarwa. A'a, kada su zauna da yunwa har abada, kar su zauna da yunwa har abada. Kar ka ɗauka wa in ka yi ƙoƙari ka ba da abincin sau ɗaya a sati to shi kenan. Matuƙar suna jin yunwa, laifin yunwansu ɗaya ya ishe ka ka shiga wuta. Shi ne abin da manzon Allah ke karantar da mu. Kafa bil mar'i isman, Laifi ya ishi mutum an yi bayyi a man yaqut, yayi watsi da waɗanda yake ciyarwa. Ka yi watsi da iyalinka su zauna da yunwa, wannan kaɗai laifin ya isa ya kai mutum wuta. Allah ka tsare mu. Saboda ka yi sa ba zai yiwu kana da iyali ka yi watsi da su, baka san abincinsu ba sai bayan shekaru ko bayan watanni, ko sai ka ga dama ka aika abincin. Domin akwai wanda ya bar matar ma ita ce take ciyar da kanta, ita ke ciyar da kanta, don haka babu ruwan shi. Hadisin ya ce rawahun Nasa'i, al-Imam Nasa'i ya rawaito, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1485. Hadisin akhrajahu an-Nasa'i fi Sunan al-Kubra. Abdullahi bin Amr, yanda hadisin ya zo a Sunan Nasa'i, ya ce kafa bil mar'i isman an yubayyi man ya'ulu, man ya'ulu. Amma aka ce man yaqutu. Babu shakka duk kalmomin sun zo a cikin hadisi, amma hadisin al-Imam Nasa'i man ya'ulu shine annabi ke cewa wabda bi man ta'ulu, waɗanda suka dogara da kai ka yi watsi da abincinsu na lokaci guda, laifin ba kaɗan ba. Sai ya ce wa huwa inda Muslim, hadisin ya zo a Sahihu Muslim, yana babu fadlin nafaqati alal iyali wal mamluk, shine hadisi na 2359. To shi kuma yanda ya zo hadisin a Sahihu Muslim bi lafzi, ya zo da lafazin an yahbasa amman yamliku qutahu, haka ne ko? An yahbisa amman yamliku qutahu, mutum ya tsara abinci ga waɗanda ya mallake su, ya tsara abincinsu, ya hana su abinci. Ko shine bayanin da muke. Misali, kana da iyalai, ka shiga bariki, ka bar su wata ɗaya, wata biyu, baka damu da me suke ci ba, ka tsare abincinsu baka ba su ba. To wannan laifin shi kadai ya ishi mutum ya shiga wuta. Allah ka tsare mu. Amma hadisin yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, ya zo tamamush Jabir al-Khaiwani, Jabir al-Khaiwani al-Kufi, wani tabi'i ne, shi ya ba da labari, ya ce kuntu inda ibn Abdullahi bin Amrin, na kasance ina tare da Abdullahi bin Amrin, faƙadima alaihi Kahruman min Sham, sai ga mai kulawa da abincin gidansa ya taho daga Syria. Wa qad baqiyat laylatan min Ramadan, abin da ya saura kawai shine kwana 2 ga watan Ramadan. Faqala lahu Abdullah bin Amrin, kasan kwamandan yaƙi ne, kwamandan yaƙi ne, yana shi ya kai musulunci Afirka, ya yi ƙoƙari ƙwarai ta wajen yada musulunci a sassan duniya, babban sahabi ne, Allah ya ƙara masa yarda. Saboda baya zama, shi Abdullahi bin Amrin sai ya samu wani mutum sai ya naɗa shi, aikinsa shine kulawa da abincin gidansa, aikinsa kenan. Wannan amana ce. Kamar misali za ka yi tafiya, sai ka ce wa makwabcinka, da Allah na bar amanar abincin gidana gare ka, saboda haka idan abinci ya gaza, iyalanka sai su aika wa makwabci, da Allah a nemo mana, sai ya nemo, sai ya rubuta, har dai ka dawo sai ya gaya ma bayani, sai ka biya shi. Wannan yana da asali, sahabbai sun yi. Abdullahi bin Amrin saboda kwamandan yaƙi ne bai zama, sai ya samu wani wanda ya naɗa shi alhafizu alaman tahta yadihi, ya ba shi amanan tsaro ga abincin gidansa. To da ya ba shi amanan tsaro, ya taho, sai ya gamu da shi wannan da ya ba wa amanan, shi ma kuma suka haɗu a wani guri. Sai ya ce masa, a'a, kai kuwa ya na ganka a nan, gashi azumi abin da ya rage kwana 2, hal tarakta inda ahli ma ya kafihim, ka bar wa iyalai na abincin da zai ishe su kuwa? Sai ce ka taraktu indahum nafaka, ba shakka na bar musu abinci zai wadatar da su. Abdullahi bin Amrin ya ce azamtu alaika, wallahi ban yadda ba, lama raja'ata fatarakta lahum ma yakfihim, sai ka sake komawa ka binciki iyalai na me da me suke buƙata, Ka samar musu wannan abin sannan ka sake dawowa. Ban yadda ba sai ka koma. Sai ce abin da ya sa na faɗi haka, fa inni sami'tu Rasulullahi yaqul, saboda na ji manzon Allah yana cewa kafa bil mar'i isman an yahbisa amman yamliku qutahu. Laifi ya ishi mutum ya tsare abinci ga waɗanda ya mallaka. Laifin ya ishi mutum. Kaga kenan ba daidai ba ne ka bar iyalanka da yunwa su shiga wani hali, su shiga wani hali saboda ba yadda za su yi. Saboda haka wannan sai da ya koma ya nemi abubuwan da duka iyalan suke buƙata kafin na ya sake dawowa. To kaga wannan hadisin ya zama akwai ma munasaba, akwai abin da ya faru, saboda haka yasa hadisin ya fassara kansa, wanda Abdullahi bin Amr shi ya fassara mana abin da manzon Allah yake nufi. Kar ka yi doguwar tafiya ka bar matanka ba abinci, wannan laifin kadai ya ishe ka ka shiga wuta. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa Abdullahi bin Amr da ya ga wanda ya bar ma amanar kulawa da dukiyar iyalansa, da ya gan shi hankalinsa ya tashi, ya ce bai yarda ba, ka koma ka tambaye su me da me suke buƙata, musamman ka san Ramadan, ɗawainiyar Ramadan daban ce. A ce kuma an yi watan azumi iyalanka ba su da abin da za su yi buɗe baki ko abin sahur, kaga ai ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Allah ka tsare mu. Hadisi na gaba, wa an Jabirin, an karɓo hadisin daga Jabir, ya rafa'uhu, yana jingina hadisin ga manzon Allah, fil hamil mutawaffa anha zawjuha. To a nan tunda an gaya mana matar aure ita ce a matakin farko na ciyarwa da yaranka, to ba duka matan ba ne. Shi ne ke so ya gaya mana ba duka mata ne suke da hakkin ciyarwa akan mazansu ba. Nan zai yi mana magana akan mutumin da ya mutu, da ya mutu sai ya bar matarsa da ciki. Ka mutu ka bar matarka da ciki, shin za a ringa ciyar da ita? Ya danganta hadisin ga manzon Allah. Mai annabi ya ce? La nafaqata laha, babu ciyarwa ga wannan matar mai cikin, babu. Akhrajahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi, yana as-Sunan al-Kubra. Zaka gani a babu man qala la nafaqata lil mutawaffa anha hamilan kanat aw ghayr hamilin. Idan mutum ya rasu ya bar mace, ita wannan matar da mai ciki da mara ciki duk ɗaya ne, babu abincin da za a ba su daga dukiyar wannan mamacin, babu. Sai dai me hakkinsu yana cikin rabon gado. Gado shi zai ba ma kowa hakkinsa. Wa rijaluhu siqatun, ya ce kuma marwaitan hadisin amintattun malamai ne. Lakin qala, amma abin da al-Imam al-Baihaqi ya faɗa da ya kawo hadisin Jabir, sai ya ce al-mahfuzu waqfuhu, al-mahfuzu waqfuhu, abin da ya tabbata, abin da malamai suka kiyaye wanda ya inganta ta isnadi shine wannan hadisin mawqufun ala Jabirin, ya taƙaita ga Jabir bin Abdullah, bai kai ga manzon Allah ba. Wato Jabir ne ya faɗi wannan, ba wai annabi ne ya faɗa ba. Wa abin da ya fi inganta kenan, kamar bayanin Ibn Hajar yanda hadisin ya zo a Sunan Kubra, an Jabirin annahu qala, Jabir ya ce laisa lil mutawaffa anha zawjuha nafaqa. Abin da ya tabbata kenan a wancan yanda hadisin ya zo a Sunan Kubra, Jabir ya ce matar da mijinta ya mutu ya barta, ya ce laisa lil mutawaffa anha zawjuha nafaqa, babu ciyarwa ga matar da mijinta ya mutu ya barta. Sai annabi ya ce habasa hal mirasu. Me yasa aka ce babu ciyarwa? Saboda gado ya tsare ta a can, tunda tana cikin magada ta ba za ta samu hakki biyu ba. Idan aka ce mutum ya rasu, daga lokacin da ka mutu dukiyarka ta bar zama naka ta koma tawa na magada daga mutuwarka. Sannan kuma kowane wanda ke ƙarƙashinka akwai yanayin rabon gado da zai samu. Allah ya riga ya bayyana. Idan mutum ya mutu ya bar matar aure, ai matar auren tana da gado, Alƙur'ani ya bayyana. Idan mutum ya mutu ya bar yara, ai yaran suna da gado, Alƙur'ani ya riga ya bayyana. Idan ma ya mutu ya bar mata da ciki ne, ɗan cikin nata yana samun gado bisa sharaɗi, ya zamanto duka addini ya bayyana. Saboda haka gado ya tsare su daga samun wata ɗawainiya a dukiyar mamaci.
Shi mutum in ya rasu, magana ciyarwa kuma ta ƙare. Duk wani ciyarwa da ka sani ya ƙare da zaran mutum ya rasu. Saboda haka dukiyar ba tashi ba ce, ta magada ce. Don haka idan mutum ya rasu, ko da ya bar mata da ciki, ba za a ciyar da ita ba. Kaga wannan yana tabbatar mana waɗanda suke da hakki a matakin farko, kuma ga lokacin da hakkin yake karewa. Yaushe ne hakkin yake karewa? Da mijin ya rasu, hakki ya kare. Abin mamaki shine da ka samu idan mutum ya rasu, saboda haka ko da ba su suka ne cewa ku tsaya tukuna sai an raba gado a biya bashi. A ta za a raba gado ba a biya bashin mamaci ba? Hakkin mamaci shine matakin farko kafin hakkin ku. Saboda haka in mutum ya mutu, matakin farko shine a biya bashinsa, kuma ko da dukiyar za ta ƙare kaf, sai an biya bashinsa. Idan an gama biya, idan ma bai ƙare ba, sai a ce to ina matansa da yaran, za ku iya nemo bashi ku biya marko? Ai inda ya bar kuɗi su za su gada. To in ya bar gado ba ya bar bashi, ba za su gaji bashin ba don mugunta. Saboda haka dole sai sun biya mar bashi. Ko da ke malamai suna cewa hakkin biyan bashin bai zama dole a kansu ba, amma ai ba dole ba ne kuma a biya a raba musu dukiya alhali ana bin sa bashi, abin da ayar Alkur'ani ta bayyana, min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin. Ka'ida ne a fara biyan bashi kafin na raba gado. To wannan ba shakka hadisin Jabir hadisi ne ingantacce, amma abin da al-Imam al-Baihaqi ya faɗa, haza huwal mahfuzu mawqufun, ba maganar manzon Allah bace, maganar Jabir ce. Jabir kuwa sahabi manzon Allah ne. Baya ga cewar sahabi ne, masani ne a cikin sahabban manzon Allah. Sai mu ci gaba. Ya ce wasa bata nafyun nafaka. Ibn Hajar ya ce to wannan hadisin ba ma shi kadai ne hujja ba, kore ciyarwan ai ya tabbata fi hadisi Fatima binti Qaisin, a hadisin Fatima bintu Qaisin alfihiriya wanda mun karanta a baya, radiyallahu anha, kama taqaddam, kamar yadda labarin ya wuce. Mun karanta labarin ita Fatima bintu Qaisin alfihiriya. Ya ce rawahu Muslim, al-Imamu Muslim ya rawaito, yana babul mutallaqat salasan la nafaqata laha. Mace na biyu shi ne matar da mijinta ya mutu, mijinta ya sake ta saki uku, ya sake ta saki uku, kaga babu ciyarwa a kanta, a kan shi, ba zai ciyar da ita ba. Amma idan mutum ya saki matarsa sakin farko, saki na biyu, iddar da za ta yi, abincinta, tufafinta duk suna nan, sai ta gama idda sannan wannan hakkin ciyarwan zai faɗi. To za ka samu mutane da sun rabu da mata ya ce ke kwashi kaya ki bar gida. Ina, ba ƙaramin haramu ba ne, akwai laifi mai girma a kai. Saki na farko, saki na biyu, a gidanka za ta yi idda, ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, sai ta gama idda sannan za ta bare. Amma in an sake ta na uku fa, don abin da ya faru da ita Fatima bintu Qaisin kenan, mun karanta a baya abin da ya faru. Ba nan dan kaɗan daga cikin labarin. Ta ce inna Aba Amri ibn Hafsin, mijinta shine Abu Amrin, tallaqaha albatta, ya sake ta saki na uku, wa huwa ga'ibun, kuma baya nan yayi tafiya. Fa arsala ilaiha wakiluhu bi sha'irin. Saboda haka dama yana da wakili, kamar yadda muke cewa in kayi tafiya ya zama kana da wakili da zai ringa kai abinci ga iyalanka. To shi ma wannan kuma abin ya faru a zamanin Annabi yana da rai, Annabi yana nan da rai. Da ya saki matarsa, dan mutum ne mai tafiya yaƙi, da ya saki matarsa sakin na uku baya gari, sai ya ce ma wakilinsa ɗin, ka ɗauki hatsi ka kai ma ita Fatima, bayan baya ga cewar ya sake ta, ya ce ga abinci a kawo miki. Sai ta ce kai haba, shine za a kawo min wannan ɗan hatsin ɗan kaɗan? Fa saqitathu. Fa kala, sai ce iye, har ma kin raina, wallahi ma laki alaina min shay'in, ke da ba ke da komai a kanmu, saki na uku ne fa, ba dole ba ne mu ciyar da ke, ai alkhairi ne mijin ya miki.
Ya miki alheri ne, domin idan saki ya kai uku ba ki da wani ciyarwa a kanmu. Dama da zaran mace an sake ta saki na uku, to kamata ya a ranar kar ta kwana a wannan gida, ba za ta kwana a wannan gida ba, saboda magana ciyarwa ta ƙare, iddar ma ba a nan za ta yi ba. To amma wannan abin ya ba ta haushi, ba ta san cewa abin da ya faɗa gaskiya ba ne. Faja'at Rasulallah, sai ta tashi musamman ta je gida ta samu annabi. Fa zakara zalika lahu, ta ce ya Rasulallah, mijina Abu Amrin ibn Hafsin ya aiko min saki, wannan saki shine na uku. Dama yana da wakili da yake bani abinci, yanzu abin wakilin ya zo ya min kyautan hatsi na sha'ir, ni na raina. Shine sai yake cewa wallahi ai ciyarwa ma ba dole ba ne. Sai annabi ya tabbatar ya ce laisa laki alaihi nafaka, baki da ciyarwa akan mijinki, saki ya kai uku, ciyarwa ya kare. Haka annabi ya tabbatar. Kaga annabi ya tabbatar mata. Saboda haka ita ce to yanzu ya za a yi? Sai annabi ya ce ai ba za ki zauna a gidan shi ba kuma, ba ciyarwa, ba mazauni, ba tufafi, da an yi saki na uku hakki ya kare. Saboda haka sai annabi ya ce abin da nake gani, ki tashi ki je gidan Ummu Sharikin Al'ansariya ki zauna ki yi idda. Har dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta shawarar ta zauna gidan Abdullahi bin Ummi Maktum, yake cewa idan kin gama idda sai ki sanar da ni. Kaga wannan ya gwada cewar kenan ba hakkin mijin a kanta, ta dai bar gidan mijin saboda me? Saki ya kai uku. Hadisin yana Sahihu Muslim, sunan babin ma babul mutallaqati salasan la nafaqata laha, sunan babin kenan. Idan an saki mata saki na uku, to babu kuma gana ciyarwa ga wannan matar. Shine hadisi na 1480. Kaga wannan ya tabbatar mana mace ta biyu wanda ita ma babu ciyarwa gare ta, tunda ana magana ciyar da matar aure, aka ce matar da miji ya rasu ya batta da ciki babu ciyarwa, matar da mijinta ya sake ta saki na uku ita ma fa babu ciyarwa. To sai mu je hadisi na gaba. Wani Abi Hurairata radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisin daga Abu Huraira. Qala Abu Huraira ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce. Yanzu ne zai fassara mana hadisin farko, zai fassara mana hadisin da muka karanta na farko. Al-yadul ulya, hannun sama, khairun min al-yadi sufla, ya fi hannun ƙasa alkhairi. Haka annabi ya faɗa a wannan hudubar da yake yi. Amma hadisin Tariq bin Abdullahi al-Muharibi shine muka fara karantawa. Annabi yana huduba ya faɗi wannan. Manzon Allah ya ce hannu maɗaukaki khairun min al-yadi sufla, ya fi hannu makaskanci. Hannun sama shine hannun mai bayarwa, hannun ƙasa shine hannun mai karɓa. Annabi ya ce hannun sama ya fi na ƙasa. Me yasa annabi ya faɗa? Saboda ya kwaɗaitar da mu, ka zabura, ka yi ƙoƙari ya zama kai ne mai bayarwa ba a baka ba. Na'am, babu shakka alkhairi ana yi wa mutane, hatta shi kansa manzon Allah an bashi. Wato kar ka zama mai dogaro da wani, ka dogara da kanka. Ba wai kyauta ce ake cewa kar ka zama baka, kar ka zama mai karɓa ba. Annabi yana nufin ka zama jama'a sun dogara da kai a maimakon kai ka dogara da su. Allah ka samu iya. Shine sai annabi ya ce wa yabda'u ahadukum biman ya'ulu, ɗayanku ya fara da waɗanda yake ɗaukan ɗawainiyarsu. Kaga annabi ya ce yabda'u ahadukum, ɗayanku, yana nufin suwa? Al'ummarsa gaba ɗaya. Saboda ka duk musulmi idan zai fara alkhairi wa ya kamata ya fara yi ma? Annabi ya ce man ya'ul, mutanen da suka dogara da shi, matarka, yaranka. Wannan shine asali hadisin manzon Allah. Amma daga nan zuwa ƙarshe ba hadisin annabi Muhammad ba ne. Wannan shi ake kira al-idraj, a haɗa maganar sahabi da ta annabi a wuri guda ba tare da an bambanta su ba. Shine wanda hadisin nan abin da ya zo da shi. Farkon maganar zuwa nan hadisin manzon Allah ne, babu shakka. Amma daga nan zuwa ƙarshen hadisin ba hadisin annabi ba ne, maganar Abu Huraira ce. Abu Huraira sai yana fassara mana Me annabi yake ce suwaye annabi yake nufi da wa yabda'u ahadukum biman ya'ulu, man ya'ulu? Annabi ya ce idan zaka fara alkhairi ka fara da waɗanda kake ɗaukan ɗawainiyarsu. Suwaye? Da sai Abu Hurairah ya fassara mana. Taqulul mar'atu, matarka tana cewa at'imni, ka ciyar da ni, aw talliqni, ko ka sake ni. Matarka tana faɗin haka. Rawahu Daraqutni, ya ce al-Imam Daraqutni ya rawaito, wa isnaduhu hasanun, isnadin hadisin yana da kyau. Yayin da hadisin ya zo tamamul hadis. An Abi Hurairata annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce almar'atu taqulu li zawjiha at'imni, mace tana cewa mijinta ka ciyar da ni, aw talliqni, ko ka sake ni. Wa yaqulu abduhu, bawansa yana cewa at'imni, ka ciyar da ni, wasta'milni, sannan ka sa ni aiki. Wanda baka ciyar da shi ba yana da yunwa, ya zai yi maka aiki? Wa yaqulu waladuhu, ɗanka kuma yana cewa ila man takiluna, wa ka wakilta ya kula da mu, tunda ba mu san kowa ba sai kai. Kaga kenan waɗannan mutane ukun dama ba su dogara da kowa ba sai mai gida. Matarka ba ta dogara da kowa ba sai kai mijinta. Bawanka bai dogara da kowa ba sai kai mai mallakansa. Ɗanka bai dogara da kowa ba sai kai mahaifinsa. To amma wannan hadisin yadda ya taho tamamul hadis a riwayar al-Imam Daraqutni mawqufun ala Abi Huraira. Shi yasa malamai suke cewa sahihun duna ziyada. Hadisin ya inganta amma banda ƙari da aka samu a cikin hadisin daga taqulul mar'atu har zuwa ƙarshen hadisin. Fahiya mudraja, wannan shi ake cewa al-idraj, an cusa ne. In ka duba Irwa'ul Ghalil hadisin 834 zaka gani. Kuma hadisin ya zo a littafin al-Imam al-Um na al-Imam Shafi'i, Kitabul Ummi al-Imam Shafi'i, a mujallar na 5 shafi na 115. Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi da ya ba da labari, Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi yana cikin wato manyan almajiran Abu Huraira. To yana daga cikin waɗanda suka ɗauki hadisi wajen Abu Huraira. Ya ce summa ya ƙulu Abu Huraira idan haddasa bi hadal hadis, idan Abu Huraira ya ba da labarin wannan hadisin, idan ya ce annabi ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla wa yabda'u ahadukum biman ya'ul, shine asalin hadisin manzon Allah. To idan Abu Huraira ya karanta iya nan, ya kulu sai ya ce taqulu zawjatuka, matarka tana cewa an fiq alayya aw talliqni, ka ciyar da ni ko ka sake ni. Wa yaqulu khadimuka, mai maka hidima yana cewa an fiq alayya aw bi'ni, bawanka zai ce ka ciyar da ni ko ka sayar da ni. Kaga Abu Huraira yana fassara mana me wabda'a biman ta'ul. Me yasa? Saboda waɗannan hakkokin nasu shine yake kan mataki na farko, shine mataki na farko, matarka, ɗanka, bawanka. Waɗannan bayan da za ka yi, saboda ba mai ciyar da su sai kai. Saboda ka ciyar wannan dole ne a kanka. Yana fassara wabda biman ta'ul. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga sauran dangi, sai da aka fara da waɗannan. Shi yasa al-Imam an-Nawawi a sharhu sahihi Muslim juz'i na 7 shafi na 92 ya ce al-hafu ala sadaqa ala al-aqarib. Idan annabi ya ce ka fara da waɗanda suka dogara da kai, ashe kaga ya gwada ko da sadaka ce za ka yi, to sadakan nan ga mafi kusa da kai tafi lada. Sadakan tafi lada idan tana ga dangi. Sadaka ga dangi ladan ba ɗaya ba ne, saboda akwai ladan sadaka, akwai ladan sada zumunci. Saboda ka in ka taimaka ma ɗan uwanka na kusa ko ɗanka ko matarka, kar ka ɗauka wai sadaka sai ka kai ma waje. Matarka ma in ka ba ta sadaka ne, ɗanka ma in ka ba shi sadaka ne. Alhaffu ala sadaka ala aqarib, sadaka ga danginka muhimmancinta ya fi sadaka ga wani na nesa. Wasilatul arhami, al-Imam an-Nawawi ya ce saboda in ka ba da sadaka ga danginka, to baya ga cewar Sadaka ce, sannan kuma akwai ladar sada zumunci. Wa anna fiha ajrayn, don haka lada biyu ake rubuta maka, ladanka biyu ne. To yana daga cikin abin da ke mana ishara ga haka, in ka dubi Alkur'ani a Suratul Baqara aya ta 215, Allah madaukake ce: qul ma anfaqtum min khairin, ma anfaqtum min khairin, duk wani abin da za ku bayar in alkhairi ne, Allah ya ce a fara dawa: falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakini wa ibnis sabili. Kaga yadda Allah ya jera, sai zama shi ma annabi haka ya faɗa: wabda biman ta'ul, mafi kusa da kai su suka fi dacewa ka ba su ɗawainiyar dukiya, kamar matarka, kamar ɗanka, kamar iyayenka. In ka dubi yadda Allah ya jera, ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku bayar na alkhairi, Allah ya ce me? Falil walidaini, a fara da iyaye, wal aqrabina, da mafi kusanci, mafi kusanci, wal yatama, marayu, wal masakin, talakawa, wa ibn sabili, matafi. To sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne game da wannan abin. Allah ka samu iya. Mu ci gaba har yanzu dai. Wa an Sa'id ibn al-Musayyab, an karbo hadisin nan daga Sa'id ibn al-Musayyab, fi rajuli. To tunda mun ji ciyar da matarka da ɗanka da bawa dole ne a matakin farko. To idan aka samu mutum la yajidu ma yanfiqu ala ahlihi, yayi yayi al'amarin ya gagara, saboda haka ce fa nan ma ya gagara, bai iya ciyar da matarsa ba, ya za a yi? Kala sai Sa'id ibn al-Musayyab tabi'i ya ce yufarraqu bainahuma, sai a kashe auren, sai a raba tsakani. Akhrajahu Sa'id ibn Mansur. Sa'id ibn Mansur ya fitar da wannan hadisi, yana Sunanu Sa'id ibn Mansur, shine hadisi na 2022. Yanda hadisin ya zo, an Sufyan, haka ne ko? An Sufyan bin Uyainata, an Sufyan bin Uyainata an Abi Zinadi, shine Abdullah bin Zakwan al-Qurashi, anhu, shi ya karbo hadisin daga Sa'id ibn al-Musayyab. Saboda haka Abu Zinadi kala, shi yake cewa faƙultu li Sa'id ibn al-Musayyab, sai na ce ma Sa'id ibn al-Musayyab tabi'i, na ce ka ce a raba tsakanin miji da mata idan ya kasa ciyar da ita? Ya ce eh. Sai ce sunnatun, sunna ne? Faƙala, sai ce sunnatun, sunna ce. Kaga ya gama magana. Tabi'i ne ba sahabi ba ne, amma tabi'i ya tabbatar wannan fatawar tashi sunnar Manzon Allah ce. Ashe kaga fatawar tafi ƙarfinsa, ko da yake bai ba mu nassin hadisi ba, amma dai wannan magana tashi ta nuna cewa hakan shine hukuncin Allah. Shine sai Ibn Hajar ya ce wa hadha mursalun qawiyyun. Kaga wannan hadisin mursal ne. Me yasa aka ce mai mursal? Saboda Sa'id ibn al-Musayyab tabi'i ne, amma kuma kaji ya ce sunna, tabi'i ya ce sunna, ya tsallake sahabi, shi yasa aka ce ma hadisin mursal. Ya ce qawiyyun, amma duk da haka magana tana da ƙarfi. Saboda haka zaka ganta a Khulasatul Badr Munir, a mujallar na biyu, shafi na 254. Babu shakka gaskiya ne. Idan mutum ya kasa ciyar da mata, menene hukunci? Kashe aure, a raba tsakaninsu. Idan an ce a raba tsakaninsu, kaga kenan za a kashe auren idan har ba zai iya ciyar da matarsa ba. Kaga ashe ciyarwa ya zama dole. To sai ya kawo mana wata hujja ta ƙarshe wanda take nuna wannan fatawar ta Sa'id ibn al-Musayyab ba ma tashi bace. Sai ya kawo mana labarin Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Ya ce wa an Umar radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala anhu, an ruwaito daga Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, annahu kataba ila umara il ajnadi. Zamanin Umar yana halifanci, shugaban musulmai, sai ya rubuta doka ya aikawa kwamandojin sojoji. Umara su ne kwamandoji, al'ajinadi na rundunoni. Dama akwai rundunonin mayaka gabas da yamma, kudu da arewa. Zamanin Sayyidina Umar, gabas da yamma, kudu da arewa, an tafi kai musulunci, ana ta yaƙi.
To kwamandojin, Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa ya aika musu. Me wannan wasiƙar ta ƙunsa? Fi rijalin, game da mazaje, gabu an nisa'i, waɗanda sun rabu da matansu, sun fake ma matansu, sun faku ga matansu, wato sun daɗe rabuwansu da matansu. Soja ya tafi yaƙi, wani sojan za ka samu ya shekara bai ma dawo gida ba. Sai na Umar ya sa aka aika ma sojoji, sojojin musulmai. Me wasiƙar? An ya akhuzuhum, an ya akhuzuhum, a kamo waɗannan sojojin waɗanda suka bar matansu ba abinci. Bi an yunfiqu, kwamanda ya sa soja dole sai ya ba da abinci an aika wa matarsa, au yutalliqu, koko ya saki matar a nan take. Kaga wannan doka ce ta Sayyidina Umar. Fa in tallaqu, idan sojojin suka yadda suka sake matan fa, Sayyidina Umar ya ce nan ma dai ba su tsira ba, ba'asu bi nafaqati ma habasu, sai sun aika da ciyarwan baya wanda ba su ba wa matan ba. Kaga kenan idan ma ka yadda zaka saki matan saboda ba za ka ringa aika mata abinci ba, to ai a baya ka yi wata 6 baka aika abinci ba, sai na Umar ce sai an yi lissafin wata 6 ka aika wannan abincin. Akhrajahu Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya fitar da wannan hadisi, wa Abu Dawud, da kuma al-Imam Abu Dawud. Akhrajahu Shafi'i thumma al-Baihaqi bi isnadin hasanin ko? Al-Imam Shafi'i ya kawo hadisin. Shi wannan hadisin al-Imam Shafi'i ya kawo shi a littafansa guda biyu. Akwai Musnadul Imam Shafi'i, hadisin 213, sannan akwai Kitabul Ummi, mujallar na 6, shafin 235. Ya ce thumma al-Baihaqi bi isnadin hasanin, sai al-Imam al-Baihaqi kuma ya ruwaito daga al-Imam Shafi'i, wato min tariqihi, shine yake nufin summa al-Baihaqi, yana nufin summa rawahu al-Baihaqi min tariqi Shafi'i bi isnadin hasani. Zaka ga hadisin a littafin As-Sunan al-Kubra, babu rajuli la yajidu nafaqata imra'atihi. Hadisin ingantacce ne, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2159. To babu shakka wannan hadisin ya tabbatar mana duk mutumin da ba zai iya ciyar da matarsa ba, dole ne a kashe auren, kuma sai ya biya ciyarwan baya. Ashe kenan don ka ki ciyar da matarka na shekaru, kar ka ɗauka ya faɗi. Waɗannan shekarun duk abin da wani hakkinka da yake, hakkinta da yake kanka, dole sai ka bayar da shi, dole sai ka bayar. In ba haka ba, wato hakki ne wanda Allah zai yi hisabi a tsakaninka da iyali a ranar tashin kiyama. Za mu tsaya a nan, amma akwai wata tambaya da mutane da yawa daga suna ta aikowa, shine maganar ba da hayar gona. To abin mamaki shine wannan hadisin mun riga ma mun karanta shi, an dai manta ne. Mun karanta matsala ta ba da hayar gona a darasi na 225 a karatunmu na Bulugul Marami ɗin nan. Mun karanta fatawar malamai biyu. Babu shakka akwai hadisin da annabi ya hana a ba da hayar gona, amma ita hayar ba gaba ɗayanta ba ne yayi. Saboda haka yasa duk sa'ilin da ka ga hadisi, ka daina ɗaukansa gundarinsa kai tsaye, sai ka nemi bayanin masana. Idan don duk wani hadisi da ka sani akwai masu sharhinsa. In ka ga hadisi a Sahihu Muslim, akwai sharhin Sahihu Muslim. In ka ga hadisi a Sahihu Bukhari, akwai sharhin Sahihu Bukhari. In ka ga hadisi a littafin Muwatta, akwai sharhin Muwatta. Kuma da zaran ka samu sharhin da ka bi, zaka gane. Amma idan ka ce zaka ɗau hadisi kai tsaye daga littafi zuwa kwakwalwarka ka isar ma duniya, to mutum ya shiga fitina, babu shakka. Saboda akwai abubuwan da kai ba za ka iya sani ba, sahabban manzon Allah sun sani. Don haka za ka gani a littafin Fathul Bari a mujallar na 5, shafi na 20, wato zamanin jahiliya akwai wani irin salo da suke bayarwa na hayar gona, kuma mun karanta a Bulugul Maram, mun karanta. Salon da suke yi shine mutum zai baka hayar gona, amma da yake gonar tana bakin rafi ne, sai ce to na baka gonan nan, amma daidai nan da yake kusa da rafi duk abin da ya fito shine kuɗin hayar da na baka.
Abin da ya tsiro a saman tudu bayan kayi girbi, wannan naka ne. To kaga wannan ai mugunta ce. Wanda yake bakin rafi kan ai shine wanda ba makawa zai fito ko ba taki, amma na kan tudu yana iya mutuwa, mugunta ce. Sannan ana iya rashin sa'a damunar gaba ɗaya ya zama amfanin da ya fito ɗin a daidai bakin rafin ne kaɗai. Saboda haka saman tudu babu komi. Kaga kenan in ka gama noman sai ka ce wa mai gona, to ɗauki abinka kawai, ka kama noma. Saboda haka akwai zalunci. Ko kuma mutum ya ce maka, ina son zan baka hayar gona, amma ita wannan gona in ka gama za ka bani buhu 10. To ya aka yi aka san gona za ta samar da buhu 10 ma? Kaga an faɗi za a biya kuɗin ladar hayar gonan da amfanin da gonar za ta samar, wanda amfanin da gonar za ta samar kuma gaibu ne, wanda Allah shi ya bar kansa sani. Saboda haka sai ta yiwu ka yi noman wannan gona sai ka samu buhu 9. To kaga buhu 9 gaba ɗaya na mai gona ne ko? Sai ka bashi kawai ka koma gida da fatanya aka faɗa. To kaga mutum ya shiga uku. To shine sai annabi ya hana wannan hayar gona. Amma haya ita kanta, ka ɗau kuɗi ka bayar ka karɓi gona ka yi noma, wannan halal ne a sunnar Manzon Allah. Idan ma ka hana to noma, ina jin gaba ɗaya arewa mutum da zai noma ɗaɗɗe ne, saboda da yawa manoman ta hayar gona suke samun amfani. Don haka ba wai annabi ya hana hayar gona ba ne, manzon Allah ya hana wani nau'i na hayar gona. Akwai nau'in hayar gona, sai dai da yake lafazin hadisin ya zo da kalmar kamar tana ɗaukan kowane irin nau'i na haya, kuma ba haka ba ne. Wannan magana da nai za ka ganta a littafin Ibn Hajar, Fathul Bari, mujalla na 5, shafi na 20, kuma tana Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyya, mujalla na 29, shafin 88. Hakanan Fathu Zil Jalal wal Ikram, sharhin Bulugul Maram na Ibn Usaymin, a mujalla na 3, shafin 572. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.